Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma da yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake da shaguna na tireda, ko motoci kake sayarwa, ko mashina kake sayarwa, ko wayoyi kake sayarwa, ko kuma atamfofi, shaddodi, yadika, takalma kake sayarwa, ko turarurruka kake sayarwa, ko kuma a wayanda suke sana'a na sayar da nama na kaji, irin su nama na saniya haka da dai sauransu. Insha Allah duka za ku iya yin wannan sirrin domin neman buɗi a harkar kasuwanci insha Allahu ta'ala.
Da shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma idan mace 'yar kasuwa kina so za ki yi amfani da wannan sirrin. Da shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9 na safe, misalin ƙarfe 9 na safe. Idan ƙarfe 9 na safe ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya yi to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a ƙafa tara. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi, Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa min gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata su yi ta zuwa wajena siyayya." To ana karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa tara. Bayan an yi ta ƙafa tara sai kuma a karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. To ana yin su kaga an haɗa ya zama ƙafa 10. Suratul Waqi'a ƙafa tara, Yasin kuma ƙafa ɗaya, kaga ƙafa 10. Ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya sai a yanka sai a yi sadaka. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da mutum ya amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba insha Allahu ta'ala.